أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, afwan, wato ɗazu na ɗan fara wani ɗan tsokaci, sai na ga haka yara sun fara zuwa, saboda sautin yara zai ringa shigo min, kuma sai ya ci karo da wani matsala, sai na ce to in bashi, in ya zamanto cewa ba sautin yara mun tashe su daga makaranta, sai in dawo na ɗora ko in fara daga farko. Kamar yadda kuka ji na ce Prof Ibrahim Makari kenan. Zan danna shi zai bayani. Wato abinda su Prof Ibrahim Makari ba su gane ba shi yanzu fa jama'a a waye suke. Jama'a yanzu fa sun gane, kar kuma suke kallon kowa. Idan ka ga mai shi ya tsaya gurin ɓata, to wallahi son zuciyarsa ya fifita, amma ba wai bai gane ba ne ko ba a ganar da shi ba ne, kawai son zuciyarsa yake bi. Saboda social media ce, masu bayanai suna yi, masu karatu suna yi, masu sharhi suna yi, masu zuwa da ɓata suna zuwa da ɓata, kowa ya gani ya sani. Da haka abun baya buƙatar kwaskwarima. Zan sa shi zai faɗi, sannan sai mu sharhi kan abin da yake faɗi. Shi yasa ba a yi wa al'umma haka, ka ce ta ƙarfi sai ka ƙaƙaba musu abu, ba a haka.
To amma
Ku ɗan yi haƙuri mu fara daga farko.
Ɗan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa don dalili biyu. Na farko,
To, abu na farko, Prof Ibrahim Makari, daidai wannan gabar, wannan ya nuna cewa lallai waɗanda suke magana suke sukan abin, tabbas kana ganin tasirinsu cikin sukar, kuma kana ganin rashin ci gaba ga wannan tafiya taka ta haɗa baki da ka ɗauko. In ba haka ba, baka da buƙatar ka nuna ai ka san ma ana ma yin magana, musamman yanda ɗabi'arka take, kai baka bibiya. To wannan ya nuna cewa tunda kai baka bibiya yanda kake faɗi kenan, in mun ɗauka da gaske kake yanda ka faɗi, to fitowa kuma ka ce waɗanda suke magana, wannan ya nuna gaskiya maganar tasu tana ba da tangarɗa cikin tafiyar taka, shi yasa waɗanda suke tare da kai suka gaya ma akwai masu yin magana. Kuma inda da gaske kake aikin, shiru za ka yi, ba ruwanka da duk wanda zai magana. Kai dai yanda kake faɗi, ba ka san abin da ka ɗauko ba, ka ci gaba kawai. Amma ka kawo ma ka nuna ma ka san ma ana magana, wannan ke nuna cewa jama'a sun gane ka, kuma suna kallon ka kar kai ma ka san sun gane ka ɗin, shi yasa har ma kake nunawa ka san ma suna magana. Tsaya mu ji, gaba gaba za mu bi ka.
Gaskiya idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama magana ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke su da kansu ma da.
To, daidai nan kun ji abin da ya ce. Ya ce wa'annan wa'anda suke magana, wato lokacin da suke magana na sukar tafiyarsu, yayin da suke magana, bayan sun yi magana da kafin su yi magana, jama'ar raguwa suke yi. Wato yanzu in kuka fito kuka yi wani abu, in me shi ya zo ya haska ku, Sai jama'a su ƙara raguwa daga binsa, sai su fahimci ku ne kuke kan gaskiya. Haba prof, haba. Duk jama'a fa ba 'yan ɗariƙa ba ne, ballantana kuma yadda tunaninsu tunaninku, kuma yadda ra'ayinsu ra'ayinku. Jama'a ba duka ne 'yan ɗariƙu ba, daman 'yan ɗariƙu kai hatta a cikin ɗariƙan ma akwai wanda ba sa tare da ku cikin ma ɗariƙan ma, ballantana a fito wajen ɗariƙa, cikin ɗariƙan ma. Kaga wannan kamar wawaitar da hankalin mutane ne da nuna aikin yana tafiya kuma bayan baya tafiya. Yanzu daidai nan da ka faɗi shine, ni yanzu in na zo nan na yi magana a kanku, waɗanda suka yarda da ni da, ko suke bi na da, ko suke kan abin da ni nake kai, ina yin magana sai su ragu, sai su koma suna bin ku. To ya haka zai faru? Ai da kamar kun bani amsoshin tambayoyin da ne muku ne, ko kuma waɗanda suke dawowa daga rakiyata, a misali ni kenan, sun ba da amsoshin tambayoyin da ne muku, to shine za a gane haka. Amma ba amsa, tambayoyi ne wanda ba ku da amsar su, kuma tambayoyi ne duk mai hankali in ya ji kun kasa amsawa, in kaga ya ƙara bin ku to mahaukaci ne. Dan tambayoyi ne kamar haka. Muka ce me yasa duk gurin malaman da kuke zuwa ba kwa bidiyo, ku yi live a ringa ganin malaman da kansu suna faɗi, eh wannan tafiya taku kaza kaza ga manufarta, kuma suna tare da ku, kowa ya ji 100% yanda kuke faɗi, suna goyon bayan ku 100% yanda kuke faɗi kenan. Ai nace me yasa sai hotuna kuke yi ba kwa yin bidiyo? Daga cikin tambayoyin da ne muku kenan. Nace me yasa ba mu gan ku a wajen ƴan ƙalaƙato ba, ba mu ma gan ku a wajen ƴan shi'a ba? Kaga inda za ku je wajen ƴan shi'a kamata ya mu gan ku tare da Zakzaky, ai ba ku je nan ba. Haka kuma ba mu gan ku a wajen ɗan gungu ba, ku fara ta Abuja, ba mu gan ku a wajen ba. Amma hotunan da kuke zuwa kuke, ko su ba musulmai ba ne a wajen ku? To in su ba musulmai ba ne, yaya kuke munafintan mabiya, kuke kin gaya musu cewa wa'annan ba musulmai ba ne? Akwai gurare da ba a gan ku a wajen ba. Duk dai da yake na ga yaranka Munir Adam Koza, kuma na san ƙarya yake yi, ni ya ji na yi bugu da ya zo sai ya zo ya ba da wata amsa wacce ba amsar tambaya ta ba kenan. Sai ya ɗauko wai ana tambayar sa, wa'insu na ƙasa suna cewa ba su gansu a wajen Shehu Ɗahir Bauchi ba, ba su gansu a wajen Sheikh Karibullahi ba, Nasiru Kabara. Haka ba a nan muka tambaye ka ba, gurin masussuka muka ce ma me yasa ba mu gan ku a wajen ba, ba mu gan ku a wajen ɗan gungu ba. Mu ƙara ma, me yasa ba mu gan ku a wajen Zakzaky ba? Abin da muka ce muku kenan. Ke sa waccan ba amsa tambaya ta bace. Kun je can ba ku je can ba, ni ban tambayi wannan ba. Wannan na tambaya ƴan Qur'ani zalla na ƙarya masu cewa su Alƙur'ani suke bi, ƴan Tatsina in baka gane ba, ƴan Kala Kato in baka, me yasa ba mu gan ku a wajen su ba? Sannan kuma nace akan wane manhaji kuke tafiya gurin tantance menene musulunci, menene ba musulunci ba, saboda a san cewa wane in ya fita kafa ya zo da wani abu to bai zo da musulunci ba. Dole ku yi tahdidi ai, ko tafiyar babu manhaji. Haka ai na tambaya, menene ko ka tantance wannan shine musulunci, wannan ba musulunci ba ne? In ka zo da wannan kana cikin musulunci, in ka zo da wannan to ba musulunci ba ne. Wanne ne? Ko kawai ku tafiyar kowane kare da doki gaba ɗaya yiwu kawai ake tafiya? Sannan daga ciki nace ba ku da tsari, ina constitution ɗinku? Nace alal aqal inda a ce abin akwai tsari shine a ce akwai takarda duk gurin da kuka je Kafin ku je kun aika wa mai shi, ko a'a lokacin da kuka je kun aika masa da tsarukan da manufofinku na wannan tafiyar a takarda, kun bashi, kuna faɗi yana gani. Na ce to wannan tsari kenan, hankali kenan. Amma kawai ta ci barkatai, can in kun je ku faɗi wani abu daban, can ma in kun je ku faɗi wani abu daban, can ma in kun je ku faɗi wani abu daban. Kamar yanda ko zai ce ba a ko ina kuke faɗin manufa ba, wannan ai hauka ne, munafunci kenan. Ba a ko ina kuke faɗin manufa ba, kaga akwai munafunci cikin tafiyar kenan. Ku faɗi manufar kuma ku fito da komai. To wani mahaukaci ne zai bi ku bayan ga alaman munafunci a cikin abu, ba a ko ina kuke faɗin manufa ba? Kenan in ya bi ku akan wani abu daban, daga baya ku fito da wani abu kenan. Ai ku fito ku faɗi manufofinku a ko ina kuma, in dai gaskiya kuka taka. Amma wani mahaukaci ne zai bi ku kuna faɗi da bakunan ku ba a ko ina kuke faɗin manufa ba, kuma ya ci gaba da banku? In ya bi ku akan abu kaza, gobe ku zo da abu kaza kenan. Sannan kun ƙaƙaba shi ya fara bin ku a ce yana cikin tafiyar. Kaga wannan duk abu ne na duk wanda ya san abin da yake yi, ba yanda za a yi ma ya bi ku. Shi yasa prof da kake cewa wai in mutum yayi magana, kafin yayi magana kila in yana da mabiya 100, yayin da ya magana za su yi ragu. Kai da kace baka bi, kuma yaya aka yi ma kasan waɗanda suke yin ma magana? Ya aka yi ka sani? Sannan in dai tafiya kake ta Allah, yanda kuke faɗi ku sufaye kuna waiwaye ne, yanzu haka waiwayo kuma kana cewa ba ka so, ai ba sai ka yi magana akai ba, a lokacin kuma magana kake yi. Ai shi yasa wato jama'a fa sun waye fa, kar suke kallon kowa. Jama'a wayayyu ne wallahi. Eh, ba yanda za a yi kuma mai hankali ya bi ku anan. Shine abin da nake gaya ma kenan, ba yanda za a yi. Eh, ku dan yi haƙuri da Allah, ku dan yi haƙuri, za mu dan mai da shi.
Ni zan ce in ba su amsa dan dalili biyu. Na farko, goyon baya ko suke dan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa dan dalili biyu. Na farko, gaskiya idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin inna
To daidai nan abin da ka faɗi prof, ya aka yi kasan haka? Ko kai ma kana daga cikin waɗanda suke ruɗuwa da masu comment ne? Ya aka yi kai kasan haka? Kai ma alimul ghaibi ne kai ma? Ya aka yi kuma kai da baka ma bibiya? Ya aka kai da baka bibiya har ka san wannan maganar da kake faɗi? In mutum yayi magana ya soke ku, raguwa mabiyansa suke. In da suna tare da shi sai su koma suna tare da ku. Wanda da bai ma yi magana ba, ya aka yi kasan da wannan? Ya aka yi ka sani? Ko comment kake dubawa? To kuma in comment ai kake duba, yaran ku ne suke zage-zage a comment. Su waye suke yi? Yaran ku ne, su ne suke zage-zage a comment. Kuma in dai mutum ma ba mahaukaci ba, kai da aka zo aka yi bayani aka sa number waya, kai kira ka titsiye mai magana, ka tsaya zagi a comment, yaran ku ne wanda ba su da tunani, ba su san abin da za su faɗi ba, su ne suke zage-zage a comment. Sannan waɗanda suka saurara su suke kiran ka su ce ma da mun gane, kuma lallai ne su waye su da har za mu yarda da gaskiyarsu. Wanda ya kiran ka siƙa ne shi. Shi yasa fa na cewa to lokacin rainin hankali fa ya riga ya wuce fa jama'a, wallahi sun waye. Lokacin rainin hankali ya wuce, jama'a sun waye wallahi. Sannan mu je, tunda ai ka ce kaza kaza, wai ai da suka yi ma magana kima su ce ta zube. Wallahi prof ko na rantse da Allah akwai wanda ya kira na wallahi a wannan kewayar da kuke zuwa kuke yi, wallahi Na rantse da Allah, wallahi na rantse da Allah, akwai wanda ya kira na kuma na yadda da shi, na aminta da shi, kuma na san da wuya yayi ƙarya. Yace a wannan kewayen da kuke ya rabu da binka, wallahi ya faɗi mummunan magana a kanka a wannan kewayen. Wallahi aka ce da har faɗa akan yi da shi a kanka a wannan kewayen, lokacin da ka fito ka ce ai Shehu Ibrahim abin da ya faɗi ai haka ne, cewa ai Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, ba wai a kewayen ba ne. To wallahi an yi haka ne, wani ya kira na ya ce ga wani suna tare da shi, da ka tabbatar da wannan abin a wannan kewayen da kuke yi, sai da ya gyara zama ya faɗi wata mummunan magana a kanka a wannan kewayen. Wallahi an yi haka, ni an gaya min, wallahi an yi kira na an gaya min, wallahi a wannan kewayen. Fashe kai ne ma in kuka yi magana ƙimar kuma take zubewa, saboda ba wanda yake da hankali a wannan kewayen ka zo kana cewa a haɗa kai, sannan ga shehunka ya ce ai Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa, wanda ya ƙaryata aya Alƙur'ani. Aya Alƙur'ani ba haka ai tace ba, kuma ba wani hadisi da ya zo ya ce haka. Har ya faɗi wa'yansu ƙazaman zantuka ma game da tabbatar da Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, amma ka zo ka tabbatar. To kaga ashe kai ne ma a kewayen da kuka yi ma masu hankali suka babbinka, suka fahimci kai babu alama haɗin kai da wanda yake da wannan tunanin. Shehunsa ya yi suka ga Annabi Muhammad ya fito yana karewa. Wallahi da yawa akwai waɗanda sun daina bin ku sanadiyar wannan maganar da kai. Kaga ashe ku ne ma in kuka yi ma maganar mabiyanku masu hankali na ciki suke ma raguwa. To amma ka ce
La yudafi'u 'anil ladina amanu.
Dan yaƙuri.
80 haka, wata raguwa suke su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su.
Kun ji.
To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
To kuma ta nan ma haba furo. Wato kai nan kana cikin allazina amanu kenan. Ka kane wa kanka tazkiya kenan. Kane wa kanka tazkiya kenan. Kana sa kanka cikin allazina amanu, kuma a haka an jima ka ce kai sufi ne. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana kare su Prof Ibrahim Makari saboda su ɗin amanu ne. Waye ya sa ka cikin amanu? Ai iddi'ai ne, Allah ne ya sa ka. Shin Allah ya karɓi imanin naka har ya yadda kai mumini ne? Ka wuce musulmi, yanzu a matakin imani kake. Waye sanar ka wannan? Me yasa maluma suka tattauna dangane da mutumin da zai ce ana mu'min ba tare da ya ce insha Allahu ba? Mas'alatul istisna, wannan mas'ala ce sananniya, an tattauna. Ka ce kai mumini ne, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wanda na dai tabbata inda gaske ne yadda kuke faɗi haka sufancin yake, ba za ka ɗauka kai ka ce wa kanka mumini ba cikin abin da malama suka tattauna. Wa'insu ce kai haramun ne ma, wa'insu ce ja'iz ne ma, nan wa'insu su ce a'a mustahabbi ne, wa'insu su ce kaza. Amma kowane waje akwai gurin da wa'insu suke ganin za a iya amfani da shi. To amma ku sufaye da kuke nuna cewa ai ku kuna da ƙanƙan da kai, to bai kamata a wannan gaɓar ka zo ka ce za ka sa kanka cikin allazina amanu ba. Kenan su wa'yancan allazina kafaru kenan, kai da kake yin wannan da'awar, su wa'yancan su allazina kafaru kenan, masu yaƙar taka kenan. Kai kayi imani Allah yana tare da kai, yana kare ma. Ni kawai ku fito ku gaya wa al'umma gaskiya. Ku fito ku gaya al'umma gaskiya, wannan tafiyar an gano ku. Ba sai kun yi dabaru ba. Kowa kuma ya sani. Kuma idan jama'a suna ganewa, dan Allah aikin hankali a bakin ka ya kamata mu ji. Dan Allah, dan Allah pro, Kai da kake aikin, wato kai kake koɗa kanka, kake koɗa tafiyarka da kanka. Ai wannan ma ka mayar da mutane gidadawa kenan. Ka mayar da mutane gidadawa. Ko wani mai hankali ne zai yadda? Wato ku ne kuke ƙawata abin ma ga al'umma, ba al'umma ne ta ga kyawun abin ba, ku ne yanzu kuke yanda dai kuke a ɗariƙa shine nan ka fito kai ma za ka yi wa duniya. Ai ba kai ya kamata mu ji ka ce ai jama'a suna ƙaruwa ko suna fahimtar wannan ai da'awa ba. Ba kai ya kamata mu ji ba. Eh, kai da kake abin.
Wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaci a idan masu sauraron su?
Ku ji.
Wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah dafi'u anil ladina amanu. Wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin? Sai ya ci gaba da aiki kawai. Da kuma sannan kamar yadda ya ce, muna da kuma runduna kuma, wanda ko da kowa zai shiru, su kaɗai a bar su, wannan runduna sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yadda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalumansu da halsunansu.
To tsaya mu ji rundunonin naka. Eh, kaji yana da wa'ansu runduna. Wawaye fa ya tara fa. Wawaye ya tara. Wallahi wawaye ka tara. Wawaye ka tara, kuma tsayin ma'auna su su ɗin kuma ba su isa su zo nan ba. Ai kamata ya in rundunoni ne da gaske. Kai ka taɓa ganin runduna na matsorata? A zo a yi bayani a buɗe layi ba za ka ga kowa ba. Ka dai tara wawaye, tsaya mu ji daga cikinsu kuma. To in ba wawa ba, yaya za a yi ka fito ka ce ku wannan manufar ta tafiyar tamu shine a daina zagin Shehu Tijjani? A in ba wawa ba, dan girman Allah waye zai ce haka? In ma da wannan manufar. In ba wawa ba, dan Allah wane ne zai ci manufar tafiyar shine duk dai da yake ba a ko ina muke faɗin manufa ba kake gaya duniya. Amma manufa shine tunda aka kafa Izala ake taiwa shehunanmu izaya, ake cutar da su. Wannan shine manufar. In ba wawa ba, da Allah waye zai fito ya faɗi wannan abun wa duniya? Kuma wai ka ce wai kana wai da wai rundunoni, kana dai da tarin mahaukata wawaye waɗanda ba su ma san abun ma da suke ba. Dan wallahi in ba wawa ba, ba yanda za a yi ku tattauna wata manufa a ɗaki kuma har ku yi matsaya akan ba a ko ina za ku ringa bayyana ta ba, sannan ya fito live duniya tana kallon sa ya faɗi wannan manufa. Wallahi sai wawa. To tsaya mu ji daga cikin yaran da kai kake turowa. Akwai wanda na gan shi akan mimbari mai ɗan jikin nan haka, wani shashasha wanda yake bayyana akan shi ɗan salafiya ne. Tsaya mu ji me zai ce.
Da muka taso akan wannan, mu duk aka gina mu, shi ake nuna mana ai da wayannan mutanen Iran din gwara ma Yahudawa. Haka aka gina mu, ko akan wannan muka ginu. Ai duk rigimar da kuka ji suna yi da cacar bakin nan su da Yahudawa, ai ƙarya ne. Ai a ƙarƙashin ƙasa bakin su a haɗe yake. Kaga da yake ƙarya ce da siyasa ake ta gina mana a kwakwalwar mu. A kwan a tashi wannan ƙaryar yau ta bayyana, sai dai kai ka ci gaba da yaudarar kanka. Amma duk wani mai gaya maka haka, an yi walƙiya, Allah ya fallasa shi. Ka gane cewa ƙarya yake. Su masu gaya mana hakan su suke haɗe fa da Yahudawa, su suke ɗasawa da su, su ne tattalin arzikin su yake hannun Yahudawa. Amma sai su fito a zahiri abokan rigimar Yahudawan na haƙiƙa, saboda muna da bambancin aƙida. Shi yasa aka ce wai ƴan zindiƙai wayanda ba su da addini, almaniyun, suke cewa addinu afyunu shu'ub. Aƙida wani lokaci yadda ka san wiwi haka take, sai ta kiɗima ka. Ga abu fa fari ne, amma ya ce ma baki ne kuma ka yadda.
To, wato kaga wannan, wato.
Gaskiya wannan maganar taka da kai ta bani mamaki wallahi. Wallahi ta bani mamaki. Amma abin da ya kamata kai wa duniya shine, da Allah ka kawo mana waɗanda suke sama wannan a matsayin aƙida, da Allah ka kawo mana su. Ka ce wane shi ya sa ma a matsayin aƙida, ya kiɗima ka, bai kama dalili ba. Eh, yanda dai kake faɗi kamar wiwi take ita aƙida, sai a kawo ma abu kawai babu dalili sai a ce ka karɓa ka bi, a gina ka akai. To sai dai in wawa ne kai, tabbas in wawa ne kai a yi ma wannan, a sa ma abu babu dalili kawai a gina ka, a ce ma wannan fari ne, sannan kuma kaga baƙin ne, to in kai ka bi wawa ne kai. Daman irin ku wawaye ai daman dole a kiɗi masu anan. Amma babu yanda za a yi ga abu na ga baƙi ne, wani ya ce mun fari ne, shi ya ce kuma wai na ba a haka. Ina da hankali na. Eh, ka ce haka ai aka yi muku, to sanda aka yi muku ɗin kuna cikin wawaye kenan. Wawa ne kai a wannan lokacin, shi yasa ka ga abu fari ne aka ce ma baƙi ne kai, da yake kai wawa ne kuma ka ba a haka. Zan sake sa shi ai ya ƙara maimaitawa. Wai haka wai su ma wai aka yi musu.
In aka sa ma aƙida wani lokaci yadda ka san wiwi haka take, sai ta kiɗima ka. Ga abu fa fari ne amma ya ce ma baki ne kuma ka yadda.
Ka ji fa, ka ji fa, ka ji fa, ka ji fa da Allah. Haka aka yi musu a aƙidarsu da yayi. A aƙidarsa da yayi haka aka yi musu, an kiɗima su. Eh, ga abu sun ga fari ne aka ce musu baƙi ne kuma suka yadda. Eh, ya ce haka aka yi musu. Wannan yana daga cikin yaran prop ɗin. Ka ji fa, aƙida kamar wiwi take. Ga abu fari ne sai a ce ma baƙi ne ka yadda. To lokacin da ka yadda ɗin a baya, kai wawa ne a wannan lokacin. Eh, kai soko ne a wannan lokacin. Dan ni ka ganni nan a yanzu yanda nake, aƙidar da kake da'awa kake ƙaryar kana bi ita nake kai har yanzu, kuma ita nake kai a da. Eh, ba can da ba, dan da na yi bid'ar na leƙa na ga ko me a ciki na fito. To amma har yau kuma babu wanda a aƙida ta zai ce min wannan baƙi ne in ga fari ne kuma in bi shi a haka. Saboda ni ba wawa ba ne. Kai lokacin da kake bi wawa ne kai, shi yasa kaga fari aka ce ma baƙi ne, kuma da yake kai wawa ne ka bi. Da yake kai wawa ne ka bi. Dan ba yanda za in dai ba wawa ba, ga abu fari a ce masa baƙi ne kuma ya bi, sai wawa irin ku kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To wannan daga cikin yaran prop ɗin kenan.
In aka sa ma wani ra'ayi a zuciyarka, aka shaƙe tunaninka da
Kaji magana ce wacce in kana ji sai ka ga kamar mutum bai zauna ma a ma'aji ba. Daman aƙida dama ra'ayi ce. In aka sa ma wani ra'ayi, dama aƙida ita ra'ayi ce ma. Aƙida ce ra'ayi. Daman aƙida ra'ayi ne. Ra'ayin wato ƙila ka ce ra'ayin wa'insu malama, daman malama suna da wani ra'ayi ne a cikin aƙida. Wani malami yana da wani ra'ayi a cikin aƙida kuma? Anya kuwa? To wa'annan fa su ne irin yaran prop ɗin da yake turowa, irin wa'annan. Kaji fa? To ni dai abin da na sani kuma har yanzu na sani shine babu ra'ayin wani malami cikin aƙida. In jahili ne kai, baka san aƙida ba, baka karance ta ba, damar rigar sunna ka sani, to ka je ka karance ta. Babu ra'ayin wani malami cikin aƙida. Kuma babu yanda aƙida ta zamanto kamar wiwi, sai dai in jahili ne kai, daman baka san sunnar ba, kawai rigar ta kasa. Eh, a ce ma kuma ba yanda wai aƙida wannan abu fari ne wai ta ce ma baƙi ne. A'a, sai dai in ba aƙidar bace.
Shi yasa to kaga wannan totally in ka dube shi sai kaga bai fahimci ma aqidar sunnan ba, kuma bai ma karance ta ba, bai ma gane ta ba. Shirmansa kawai ya ta yi. Eh, shirmansa kawai ya ta yi, kuma yanzu ya zo. Daman irin ku ai dole irin wannan ƙurar ta ringa buɗe ku dama. Eh, saboda ka faɗi yanda kake, haka kuma a yanzun ma kake. Eh, kaga baqa'u ma kana alama kana. Yanda ka faɗi a baya an sa ma wani ra'ayi, to haka shi ma prop ya sa ma wani ra'ayi ka bi. Yanda kake faɗi cewa ai kamar wiwi take aƙidar, in ta kiɗima ka kawai sai ka kai, to haka shi yasa prof yayi nasara akan ka dama. Shi yasa yanda kake faɗi haka ne har yanzu kuma haka kake, har yanzu haka kake. Amma sai dai kayi wata magana wanda zan danna kai yanzu, zan kama wani abu ka ba mu amsa, saboda ka ce wai ai kai ko wane ne ko kaza, wannan tafiyar ba ku wannan ba, to ka ce wai da karatu da kaza za ka yi ko, to zan danna ka in ka faɗi zan sa ma wani abu, in ka isa ka zo ka ba mu amsa. Na san za ka yi uwa baka ji ba, haka kuke. Duk inda za a ba ku wuta, duk inda za a matse ku, sai ku yi uwa ba ku ji nan ba. Kuma kun fi kowa ji. Ta yiwu a yanzu haka kana ƙasa kana kallo na, amma da yake in ka ji wuta ne, eh, sai ka nuna kamar baka ƙasa, kamar baka ji ba. Ba ka ce ai a karatu ba, to zan bullo ma ta wannan ɓangaren, za in sa shi ya faɗi.
Shi a dawo ga yadda abu yake, ga nan yamma, nan ne yamma, amma sai a ce ma gabas ce kuma ka yadda. To
Ka ji ko? Eh, saboda wawa ne kai, shi yasa ai kake yadda har yanzu ma haka kake, haka kake. Eh, kun ji yanda wai yanda duk aka ringa masa a baya, da yake wawa ne kuma ya bi. Ga inda abu yake yamma, da yake wawa ne aka ce masa gabas yake, sai ya bi. Nan yana gaya ma ne lokacin da yake salafiyar, lokacin da yake ahli sunnan, gaya ma yake yanzu yanda aka yi masa. Eh, an ce nan ne sai ya nan, da yake wawa ne shi. Fari ne sai aka ce masa baki ne, da yake wawa ne kuma ya bi. Aqida kamar wiwi take a wajensa kenan da sanda yake wawa, ana kawo masa ba dalili a ce masa kawai yayi, a kiɗima shi ya kiɗimu. A lokacin kana wawa kenan. Amma ni ka ganni nan yanzu, tunda na fahimci sunna ni yanzu ba wanda ya taɓa zuwa ya ce min wannan abin baƙi ne, gashi na gan shi fari kuma na bi shi akai. Ya saboda ni ba wawa ba ne. Kuma babu wanda ga abu nan gabas ne ya ce min nan ne yamma, kuma ina kallo na san gabas ɗin ne ba yamman ba, kuma na bi shi, saboda ni ba wawa ba ne. Ina tafiya ne da karatuna. In kai kayi a baya, to lokacin wawanci ai kake, dan ba yanda ga abu fari ne a ce ma baki ne, in ba wawa ba kai ka bi. Eh, babu yanda za a kiɗima ka sai in kai wawa ne. Daman irin nan wayannan da ka gansu haka, yanda ka gan shi wannan dan wannan ɗin nan, ka san tabbas akwai alamar cewa gaɓotare ne, soko ne shi. Yanda ka gan shi haka yake, haka tunaninsa yake. Kai kana kallon sa ka san irin wayannan sokaye ne, irin wayannan kana kallon su daman gidadawa ne, gaɓo ne. Kana kallon sa shi yasa kai gaɓancin a can. Eh, saboda kai soko ne, fari ne aka ce ma baki ne, da yake wawa ne ka bi. Gabas ne aka ce ma yamma ne, da yake wawa ne ka bi su a haka. Eh, amma wanda yake mai hankali ba zai bi ba, shi yasa mu ba ma bi, kuma mu ba wanda muka taɓa bi. Wallahi abu fari ne ya zo ya ce mana baki ne muka bi shi akai wai da sunan aqida, wallahi babu, babu, kuma ba za mu taɓa bi ba. Allah ya kyauta, tsaya mu ji. To irin wayannan ne prof wai yake cewa yana da su.
Zage shi ka gaya mun duk cikin
Irin wayannan ne.
Ba. Kuma ba mu ɗauka don sun matallahi, ba mu fara don mu daina ba, kuma ba mu ɗauka don mu sauke ba. Kuma yanzu mai tallan alawa ya ce a shiga ruwa, kai mai tallan yalo ka ce kar a shiga.
Wanda ya ɗauko alawa, ya ɗauko mazar kwaila a kansa, ya ce a kutsa a shiga. Kai da kake ɗauke da yalo a kanka ko gauta, ka ce kar a shiga, tsoron me kake ci? Idan ba ku fahimci wannan Hausar ba, to bari in yi muku dalla-dalla. Idan wanda yake raba kai, wanda shi yana kururuwa ne da sunan ƙungiyarsa, ya samu bakin magana, yana so a bashi ya ci gaba da raba kan musulmi, bayan Allah ya ce: "Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattakun." Idan wanda yake rabawa ya samu bakin magana, kai da kake haɗawa zaka ja aya ka fassara, zaka ja hadisi ka fassara, dan me zaka yi shiru? Ƙarya ne, ba za mu yi shiru ba. Wallahi na rantse da Allah, akan wannan dagar duk wanda yake kule, ko mun girman rawaninsa, sai na ce mai cas. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kai ne Bil'amu dan Ba'ura, in wai da ilimi kake gadara, wallahi summa tallahi.
To, kun ji abin da ya ce. Ya ce ba su fara don su daina ba. To kaga tun a nan ya kamata ka tabbatar da cewa tabbas kai kam yanda kake ɗin nan haka titibirin nan haka tunaninka yake. Haka tunaninka yake. Wato wannan ya nuna cewa ba tafiyar Allah bace. Wannan ya nuna ba tafiyar Allah bace, baka fara dan ka daina ba. Ko da a ce baka san wani abu ƙila ko na munafunci cikin tafiyar ba, ƙila baka san wani abu na kaza ba cikin tafiyar, sai ta bayyana gare ka ka sani daga baya, to zaka ci gaba da bi, zaka ci gaba da yi, ba zaka daina ba. To mu ba haka muke ba, ba haka ai muke ba. To kaga wannan ya nuna ba tafiyar Allah ai kake ba. Dan alal aqal ka ce wannan abin da shi prop ɗin yake so yayi, kai dai baka isa ka ce wai a'a wannan abin da yake so yayi a haɗa da kare da doki da kaza da kaza da kaza a zo a haɗu. Duk dai da yake cewa kai ɗin abin da kake faɗi daban, su waɗanda suke tafiyar abin da suke faɗi daban, kuma a gabanka ake faɗi duk kaji. Su suna cewa saboda a daina zagin Shehu Tijjani ne, su suna cewa tunda aka kafa ɗariƙa ake ta cutar da shehunansu, da haka yanzu lallai sai sun hana wannan abu ake zagin shehunansu. To wannan su suka fito hanawa. Kai kuma abin da aka yaudare ka da shi, kamar yanda ai ka faɗi da an yaudare ka an ce ma fari ne bayan baƙi ne saboda kai soko ne ka bi. Kamar yanda ka faɗi an kiɗimar da kai a baya saboda soko ne ka bi. Kamar yanda kake faɗi cewa ra'ayi aka sa ma da yake kai soko ne ka bi ra'ayin. To haka ma nan gashi abin da su waɗanda suke da tafiyar suke faɗi, kuma na tabbata kana ji. Da yake kai kuma soko ne har yanzu baka gani ba, kuma ka ce kana kai. Wato wanda yake cewa a haɗa kowaye, wanda yake cewa ai kada a haɗu ko wannan haɗakar da kuke so a yi, ka ce kowaye ya ce kule za ka ce cas ko? To ni zan ce kule a yanzu, da Allah ka ce cas. Abin da zan ce shine ni nan, tunda ka ce komai ilimin mutum haka ai ka ce ko, to shine ni abin da na ce a yanzu shine ba na haɗa kai da wanda yake da wannan ce aƙidarsa a karatu kenan. Ba na haɗa kai da wanda yake wannan ne aƙidarsa, tunda ka ce in a karatu ne ko ɗan ba'ura ne mutum ko haka ai ka ce. To ni a fahimta ta, ni a aƙida na, ni a musulunci na, babu yanda za a yi wanda yake da wannan na haɗa kai da shi. Da haka yanzu tunda ka ce komai ilimin mutum in ya ce kulet zaka ce cas, to da Allah ka fito ka kara wannan maganar da ke cikin wannan littafin. Gashi Jawahirul Ma'ani ne gashi. Ni a fahimta ta duk wanda ya yarda da wannan abu yake tare da shi, to ni a fahimta ta ba yanda za a yi na haɗa kai da shi. Da haka tunda ka ce magana ce ta ilimi, to ka fito ka ba mu amsa. Eh, ka fito ka ba mu amsa gashi.
Cikin Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 2, shafi na 183. Ga abin da suke cewa. Suka ce wa ma'ana qauli shaykhi fi salatihi, ma'ana faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa, Allahumma alhiqni bi nasabihi, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewar Shehu Tijjani halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin, cikin dukkanin mulkin Allah ba tare da keɓancewa ba. Muttasifan, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne shi da me? Bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, da dukkanin sunayen Allah da kuma siffofin Allah, hatta ka annahu ainihu, kai ka ce shi Shehu Tijjani kamar shine haƙiƙanin Allah. Tunda ka ce duk wanda ya soki tafiyar, ka ce ko ɗan ba'ura ne, in ya ce kulek zai ce zaka ce casko. To ni na ce ba zan tafi da wannan wanda yake da wannan mummunar aƙidar ba, wacce ƙarara wannan yaƙan musulunci ce, ƙarara wannan kafirci ne. In kuma ba kafirci ba ne, ka fito kai mana bayani. Muttasifan, Shehu Tijjani yana siffantuwa bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofin Allah, ka fito kai mana bayani. Wa asma'ihi, da sunayen Allah, duk Shehu Tijjani yana siffantuwa da su, hatta kai yanda ya kai saboda tsananin siffantuwarsa da siffofin Allah da sunayen Allah, ka annahu, kamar shine ainihu, haƙiƙanin ainihin Allah ɗin ma. Tunda ka ce komai ilimin mutum ko in ya ce kulek zaka ce cas, to ni na soki abin, nace wannan wanda yake da wannan cikin littafinsa, nace ni bu zan tawo da sunan mu haɗa kai da shi ba, na soki abin. Wannan kuma littafin waɗanda kake tare da su ne, 'yan Tijjaniya, kake yawo da su da sunan a haɗa kai da su. Da haka tunda ka ce in magana ilimi ne, da Allah ka fito ka ba mu amsar wannan. Shin wannan musulunci ne? In ka ce ba musulunci ba ne, cewa Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunayensa, ka ce ba musulunci ba ne, to sai in ce ma, shin ya halatta a haɗa kai da wanda ya ƙudurce wannan a musulunce ko bai halatta ba? Ka fito ka ba mu amsa. Ba zan baka karatu da yawa ba. Eh, ba zan baka karatu da yawa ba, iya wannan guda ɗayan ya ishe ka. Eh, tunda ka ce duk wannan ko akwai su da yawa suna nan, ka wannan ai kafirci ne, kafirci ne. To ka fito da Allah ka gaya mana hukuncin wannan a wajenka. Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah, har ma saboda tsananin siffantuwarsa kamar shine ainihin Allah ɗin ma. Ka fito ka ba mu amsa nan. Tunda ka ce ai duk karatun mutum ko, to ni ba mai karatu ba ne, amma wannan na zo ma da shi ne simple guri ɗaya. Za in sa number waya kuma. Shi yasa wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. To irin waɗannan prof ya turo, kuma yanda abin zai baka sha'awa shine sun fahimci cewa jama'a sun gane su, sun fahimci cewa jama'a sun gane su, kowa ya gansu. Shi yasa bayan sun gama yawo suka fito suna ta hauka, wancan ya ta halka halka, wancan dole wai sai sun gamsar da al'umma. Inda kun san al'umma sun gamsu, da kuka gama yawon ku kawai shiru za ku yi, ku ci gaba da wa'yansu harkokin. Amma yawon yanzu bai isa ba. Zaka ga wancan ya kafa kyamara, wancan ya kafa, wai dai dole hatta yawon ma sharhin yawon ma ake. Ni abu ma da ya fi ma bani mamaki, wanda yake mahaukaci Ali kaza wa kaza, har ya gane cewa akwai lauje cikin naɗi a bayanin Malam Abdul Wahab, amma ku ba ku gane ba. Ali kaza wa kaza mahaukaci kenan a cikin ku, cikin ɗariƙar, har ya gane cewa bayanan da Malam Abdul Wahab ya yi muku cewa shi bai gamsar da shi ba, akwai lauje cikin naɗi, amma da yake ku wawaye ne, ku ba ku gane ba. Ali kaza wa kaza da yake mahaukaci kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Da aka kai wannan da kake magana, duk wanda ya ce kulek zaka ce chess ko? To ni na ce kulek. Dan Allah ka ce chess, ka nuna wa duniya, ka ɗauko Jawahirul Ma'ani, ka karanto gurin da na karanta, ka fassara yanda na fassara. Sa'annan ka ce a musulunci Wanda ya ce wannan a musulunce ya halatta na haɗa kai da shi, da Allah ka fito ka faɗi. Kada ka zo kai wani shirme ko kai wani surutu, a'a, ɗauko Jawahirul Ma'anin yanda na ɗauko. In ma fassara ne ban yi daidai ba, kai ja kai taka fassarar. Bayan ka gama, ka ce musulunci ya baka dama a karance cewa wanda ya faɗi wannan ya halatta ka haɗa kai da shi. Ka fito ka yaka, tunda ka ce duk wanda yake kule zaka ce cas, da yake akan mimbarinka kake, a cikin masallacinka kake iyo. To nan gashi na ce kule, da Allah ka ce cas, dan Allah kai haka. Ka ɗauko Jawahirul Ma'anin, ka ja bakin, ka fassara, sannan kuma ka nuna wannan musulunci ne, wanda yake da wannan za ka haɗa kai da shi. Da Allah ka kare ni, na so ka na ce wanda ya ce Allah yana kama da bawa baya halatta a haɗa kai da shi a musulunci. Kai ka fito ka ce eh, musulunci ya yadda a cikin musulunci ka haɗa kai da wanda ya ce Shehu Tijjani kamar shi ne Allah ɗin ma, saboda ya siffanta da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah. Da Allah ka zo ka gaya min haka. Allah ya kyauta. Shi yasa zan ɗan sa layin waya. Allah ya tsare mu. To irin wayannan probe ya turo. Ra'ayin sa layin waya. Allah ya kyauta. Eh, nan ka fito da Allah kai mana haka, muna jin ka. Eh, ga wani ɗan uwa nan ai ya ce ka fito ka ba da amsa, ana jin ka. Eh, ai wannan abin zai yi uwa bai ji ba ne, duk ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, akan mimbarinsa ne, a masallacinsa ne. In ya nuna ya ji wani abu saƙo ko, to ya ɗan samu ɗan taushi taushi, kaga nan zai yi uwa bai ji ba, muna nan da ku. Eh, ka fito ka ba mu amsa a nan. Mun karanto ma Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah, kamar ma shine Allah ɗin. Daka a musulunci wanda ya faɗi wannan ya halatta a haɗa kai da shi. Assalamu alaikum. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ko kai ya turo ka ba mu amsar?
Suna na Awal Isa.
To Malam Awal Isa, Allah ya sa ka ba mu amsar abin da muke tunkarar wannan da shi. Ya wajen?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To barka dai, muna jin ka.
To masha Allah. Dama ni maganar da nake kayi kusan kashi uku kamar.
Ba matsala, amma ka san wani abu? Da Allah, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi, ko in ce Sheikh Aliyu Harazimi ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ai ka ji mun karanto shi ko?
To na ji.
Ka ji cewa inda Shehu Tijjani, tsaya mana, ai ka san wani abu, ka san wani abu ba, eh, babu matsala, kakka damu. Ai ka san da yake kana ji, bayan mun gama mun danna wani mun masa tahaddi ne. Kaga idan ya zama to cewa kai ka fito ka ba da amsa, kakka damu, kana ji?
Ba na zo ne don yi magana akan Jawahirul Ma'ani ba, na zo don yi magana akan ko akai ne kai kake son a yi magana.
Kai ba ka zo ba ne ka yi magana akan Jawahirul Ma'ani?
Eh.
Akan me kai ka zo ka yi magana?
To shi abin da ya kamata ka tambaye ni.
Eh, shine ai na tambaye ka akan me kai ka zo ka yi magana.
In yi ma tuni da abu guda zuwa biyu.
Kana ji, akan me? Ai baka faɗa abun ba, sai ka ce akan kaza ka zo kai magana. Kai akan me ka zo kai magana?
Kai ka zaɓa ma akan abin da zan magana, kuma ni ba.
A'a, tambayar ka ne, ba matsala, ai na yadda kai ba ka zo kai magana akan Jawahirul Ma'ani ba ne, ai na yadda. Akan me ka zo kai magana, tambaya ce ai.
Ni kawai irin tasigar da a wadda ni ji kwanaki kai kana wani nasiha ya bayi, kuma sai ni ji kai ma abin da kake yi.
Shine me?
Kwanaki na ji kana yi ma Baffa Hotoro nasiha na yabacin mutunci ga rabi da sauransu. To kuma kai sai ni ji kai ma kana kira wasu waɗanda akwai wanda ma kana kira ne munafuki da sauransu, alhalin duk duniya bai taɓa ma kama sunanka ga maganganu, balle ka ce ramuwa kake yin abin da yake. Ita nasiha in za kawa mutum, Ba sai ka ci mutuncin shi ba, ka Wani wa'azi.
Tsaya ka ji, kana ji? Wato kana ji? Kana ji, Allah subhanahu wata'ala isaka ma da alkhairi, amma ka san wani abu? Kana ji?
Ina sauraron ka.
Shawarar da zan baka, kana ji?
Ina jin. Eh.
Shi wannan abin da nake tuhumar Baffa Hoto da shi, ban yi shi a nan ba. Da haka kana ji, ka fara komawa farko kenan, ka fara jin me nake tuhumarsa a kai, sa'an nan sai ka zo ka ce ni ma ina aikatawa. Ka fahimce ni? A yanzu bar wannan abin.
Kalmar
Yanzu ka ce tsaya mana da Allah. Kana ji?
Na ji, na fahimce ka nan.
Yawwa, a yanzu ka koma ka fara saurara da kyau, ka san akan me nake tuhumarsa. Amma kana ji, dan in
Ba abin da ban saurara ba.
Ba.
Tun baya abin da ban saurara ba.
To eh, akan me nake wannan ɗinsa?
Sannan magana ta biyu da nake da ita.
A'a, tsaya mana, kana ji? Tunda ai ka ce ai wa ka ja da ni, wanda ni nake yin tuhuma, ni ya kamata ka banni in yi bayanin tuhumar da nake, amma ka ce ba haka ba, to kaga dole ka yi bayani kai.
Ai Abu ne wanda an kai ɗigo, abu ne wanda an kai ga duniya. In ma ni yadda na faɗi haka ne, duk duniya tana ji. In kuma kai
To tsaya ka ji da Allah, kana ji? Tsaya da Allah ka ji, tsaya da Allah ka ji, tsaya da Allah, tsaya da Allah ka ji.
Ina jin.
Duk da cewa wannan ba topic ɗina ba ne, amma in ma ka kawo shi ne saboda kada a yi na Jawahirul Ma'ani, za mu koma shi.
Ina jin ka.
Kawai na ƙyale ka ne, amma za mu koma, amma nan zan baka amsa, kana ji? Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya. Ka tsaya mana. To kaga idan kuma za ka yi hayaniya, yaya za a yi mu fahimci juna da kai?
Ka ci gaba da bayanin ka, ina ji.
Kana ji? Abin da kake yi, duk da cewa ba shine topic ba, amma zan bi ka a nan. Da Allah, shin ni yanzu na zagi wani babba wanda yake ahli sunna, wani babba ahli sunna na zaga a nan?
Ma kenan ahli sunna ɗaya ne.
Tsaya da Allah, ai yanzu cewa kai, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya ka ji da Allah. Cewa fa kai ni ne tuhuma, nace ba ita ce irin wacce na yi ba, kace irin ta ce.
Ina jin.
To dole in ne tambaya ka bani amsa. Na zagi wani babba ahli sunna a nan? Ba na amsa da Allah. Kaga kada in sauke ka. Na zagi wani babba ahli sunna?
Eh, ka zage shi, in baka wurin.
Eh, ba ni wajen to.
Masha Allah, yanzu mutumin da ka zo kana kira da dabba, cewa dabba, matsayin mutum na bil adama ka kira shi dabba, kuma alhalin wannan mutum kai ka san cewa
Ba matsala, wa na kira dabba? Kakka wannan, kakka damu, kakka damu. Waye ai na kira dabba?
Wa kake wa raddi yanzu?
A'a, wa na kira dabba? Ai sai ka ce wani, ai abu ne simple.
Ni ina san shi ba best, amma ba lalle in san sunan shi ba, amma ai kai ka san mutumin da kake magana da shi, fahimtar ku guda da shi, sai dai saɓani ne ya shiga tsakani.
To tsaya ka ji, kana ji? Kaga wato kana ji, yan ɗariƙo gaskiya sun lallata muku tunani da ƙwaƙwalwa. Kaga abin da nace, kana ji? Babban malami.
Ina jin.
Wannan yanzu babban malami ne, wala na bashi shekaru, wannan girman jiki ne. To kaga har yanzu baka kawo wajen ba. Da Allah tsaya, da Allah, kaga da Allah tsaya, kaga da Allah tsaya ka ji da Allah. Kaga shi yasa ai nace ma ba abin da nake tuhumar wancan na aikata ba, ka ka yadda. Yanzu wannan babban malami ne sama da ni, wala na girme shi. To da haka kana ji, ba abin da nake hanawa nake aikatawa ba ne. Abu na farko kenan. Sannan wannan me yawa ai tafiyar sunna wannan ba abin da yayi mata ma sai ma cutarwa. To da haka ba abin da na hana ni nake aikatawa ba ne, ka fahimta da kyau. Sannan kuma kana ji, sannan kuma babu inda nace masa dabba, cewa nake in ba dabba ba, ba wanda zai aikata kaza, in ba dabba ba, ba wanda zai yi kaza. Kaga wato ku kwata kwata tunanin kuma ba wai tunani ne lafiyayye ba, ba kwa gane abubuwa. Ƙarya da ake yi dangane da shehune da faɗin karamomi ya sa ba kwa fahimtar abubuwa. Da haka kana ji, wannan amsar da zan baka a wannan kenan. Yanzu kana ji, mu koma, ka ce ba akan Jawahirul Ma'ani ka zo yin magana ba, ba na amsa akan me ai ka zo yin magana. Amsa wannan na baka, je ka.
Ai ka yi maganganu da yawa.
To sai me?
Ni ban zo ne don in magana Salatul Fati ba.
Ba matsala, sai me?
Wai
Kai
yi magana, ai kai maganganu da yawa, ba sai kai yi ba.
Eh, akan me ai in ka faɗi a dunkule, akan me ai ka zo kai magana dan na ji?
Na yi ta farko, yanzu saura ta biyu.
To ina
Magana ta biyu, ka je kwanaki kana kiran da Prof Makari munafiki. Ka faɗi ka.
Allah ya kyauta. Wato kaga, Allah ya kyauta. Wato yanzu yanda nan kuka ji yayi, wato a nan dai ban ce ba, amma yana ɗaukowa a kwanaki, a kwanaki ma kana ji yanda dai suka sa ma tunani ba irin na mutane ba, baka gane abubuwa. Kamar yadda ka kasa gane abin da nake tuhumar Baffa Hotoro, to haka ma ka kasa gane wannan. Shi yasa tsaya ka ji da Allah, abin da nake cewa shine akwai munafunci cikin tafiyar. Shi yasa ka fara zuwa ma ka yi karatun gane zance, yawa sai ka dawo sai mu tattauna. Tsaya in sauke ka da Allah. Amma yanda ni na ji daɗi shine ka yadda wannan abu cikin Jawahirul Ma'ani kafirci, shi yasa ba a kansa ka zo kai magana ba. Alhamdulillah. Ai da mun so muke yi ku yadda cewa tabbas wannan guba ce, kuma ka yadda na cewa kai ma ba za ka haɗa kai da wanda ya ce Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah ba, kamar shi ne Allah. Ka yadda kafirci ne. To daman wannan nake so ka tabbatar, tunda ka tabbatar cewa ba za ka iya yin magana a kai ba, sai an jima za mu ɗau wani. Kaji? Za mu ɗau wani, kaji? Za mu ɗau wani. Da haka kana ji, ka fara zuwa, kana ji, ka fahimci ilimi ma na fahimtar ma magana. Shi yasa ƙarya ai kake, ni ban ce wa Prof Ibrahim Makari munafiki ba, kamar yadda ka kasa fahimta ta a ƙadiyar Baffa Hotoro, to nan ma baka fahimce ni ba. Sai an jima, sai an jima, sai an jima da Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa, ya gida, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah, Allah ya saka mana da kari.
Amin. Allah ya sa ka zo ka ba mu amsa ne abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani.
Ni ba amsa zan ba da ba wallahi malam, amma dai shawara zan ba da kwa ɗaya.
A shawarar da kai kira ta ƙasa. Kaga yanzu kana ji, a yanzu muna so ne yanzu mu fahimta. Da Allah yanzu a musulunci, tsaya in fara kafin ka ba da shawara. A musulunci da Allah, idan mutum ya ce wane kamar shi ne Allah, da Allah ya kamata a haɗa kai da shi?
Ba wannan magana, ba haɗin kai a wannan tafiya.
Idan mutum ya ce Shehu Tijjani yana siffantuwa da dukkanin siffofin Allah, ya kamata a haɗa kai da shi?
Ani na ma rabu da shi a nan gurin gaskiya, ba wani haɗaka tsakanin shi a nan gurin.
To Allah maɗaukacin sarki ya saka da alkhairi. Tsaya mu bakka, to sai an jima. Eh, sai an jima. Tsaya mu bakka, sai an jima. Allah ya kyauta. Ga wani yayi kira. Allah ya sa mu dace. To shi yasa dai abin da muke wannan kenan, kamar yadda nace shi wancan da Allah ya fito in ya karanto cikin Jawahirul Ma'ani, tunda ya ce in dai an soke su, an soki tafiyar, ya ce ko dan ba'ura ne mai shi, in ya ce kulet zai ce cas. To na ce kulet, da Allah ka ɗauko Jawahirul Ma'anin ka karanto mana inda na karanto. In ka gama sai ka gaya mana cewa a musulunci wanda ya faɗi wannan ya halatta a haɗa kai da shi. Ga wani nan yana kira, ya ce shi shawara zai bayar. Ai da ka yi wannan ba filin ba da shawara ba ne nan. Nan yanzu mune wa al'umma bayani ne, in akwai wanda yake ƙalubalantar abin da muka faɗi shine ai muke nema. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah malam.
Na'am, barka da ya wajen, ya ibada?
Da dama alhamdulillah.
Na'am, muna jin ka dan uwa, barka dai.
Wannan da ke wannan mai cewa shi Ahlus sunna ne da ke tafiya tare da wa'ancan ana neman haɗin kai. Eh, shawara ce mu za mu ba da gare shi. Ya daina cewa mu yake wakilta, ya dai shi a haɗa kai amma ba mu yake wakilta ba.
Wato ka san wani abu?
A'a.
Ai abin da zai baka mamaki game da shi, shi ba mai ɗan jikin nan wanda yake iyo akan mimbari, ba da shi nan kake yin magana ba, shine ko?
Eh, shine.
To ai kana ji, ai ba ko kuka zaɓe shi ba, shi Prof ɗin ne ya zaɓe shi, sai da yayi haka fa. Prof kana ji yana da wayo. Sai da yayi haka ya hanga sai ya ga waye soko.
Waye ba gidaje, sai ya zaɓa da kansa. Ai ba ni ba ku ne kuka ba da shi a matsayin wakili ba. Zaɓa ai yayi problem ne, ai yayi muku zaɓe, sai da ya zaɓi shashashai sannan sai ya ja su. Ai kaga inda kamar kana ji, inda kamar a ce wato ɓangare ne na dukkanin ɓangarori ake so su zamanto wakilai, to da kafin a fara fita, ala sabilil misal, sai su aiko nan Kano su ce Malam Abdulwahab ya bada.